Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa. Shirin da kan zo muku daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Shirin da ya saba gayyato masana da fitattu ƙwararru ta fuskoki daban-daban da suka haɗa da 'yan siyasa, masana harkokin tsaro, tattalin arziki da makamantansu, mata da matasa, inda muke tattaunawa duka da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Sunana Umar M. Gombe wanda zan ja ragamar shirin. To a yau tattaunawar tamu ta musamman ce wacce ba baƙon ne ya zo ba, tashar ce baki ɗaya ta yi tattaki har zuwa ofishinsa, inda za mu yi tattaunawa ta musamman don kawo muku wasu daga cikin nasarori da shi wannan babban baƙo namu ya taka, wanda kuma muke son ku gyara zama sannu a hankali don bin mu a cikin shirin, inda wato matasa dai sannu a hankali suke yin fice suke kuma cirar tuta a cikin ɓangarori daban-daban. To a yau matashin na musamman ne wanda akwai wato abubuwan da zan lissafa game da shi kafin wataƙila mu tsunduma a cikin tattaunawa ta musamman. Na farko dai shi ne babban shugaba na wato ma'aikatan nan ta wato Kirusil Group, wanda take aikace-aikacen gine-ginen gidaje da kuma tsara birane a nan wato Abuja da ma Najeriya baki ɗaya. Sannan kuma shi ne shugaban gidauniyar nan ta Blue Community Africa, wanda suke ayyukan wato tallafi da taɓa rayuwar al'umma ta ɓangarori daban-daban, wanda shi ma wannan za ku ji daga bakinsa. Sa'annan kuma basarake ne wanda shi ne sarkin dawaki mai tuta na masarautar Adamawa, kuma wannan sarauta shi ne wato wanda aka ba ita a karon farko a tarihin Adamawa ɗin baki ɗaya, za mu ji wannan. Haka zalika kuma a kwanan nan, ko in ce ma a jiya, an yi gagarumin biki wanda aka karrama shi wannan shugaba da lambar girmamawa daga cibiyar nan ta African Center for Civil Rights and Social Justice daga jihar Kano, wanda kuma akwai har ila yau digiri na girmamawa, digirin digirgir da ake cewa doctorate, wanda jami'ar nan ta Wisdom da ke Sokoto ita ma ta karrama shi da wannan. To za mu bi wato matakan a hankali, wato Injiniya Diyawul Haƙƙu Abubakar, wanda shi ne babban baƙon da za mu fuskance shi a cikin wannan shiri. To ranka daɗe, bari in maka barka da shigowa cikin wannan shiri namu.
Barka da warhaka.
To madalla. To madalla. Ranka daɗe, bari mu fara da wannan karramawa da ita wannan cibiya ta yi tattaki musamman daga Kano aka yi wannan biki a jiya, inda aka karrama ka da wannan lambobin yabo. Kamar me za ka ce wa al'umma, musamman yadda ka ji, dama ka yi zaton samun wannan karramawa daga gare su?
Wannan karramawa abu ne wadda ta zo kamar bazata ake cewa.
Eh, lallai.
Abu ne wadda ba mu yi tunaninta ba. Allah ya sa for whatever reason suka ga mun dace da wannan karramawa. Kuma karramawa ce wadda ba zan ce wani kaɗai ba ne. Dole in sa team nawa a ciki. Mutane da suka zama da mu dare da rana su tabbata cewa tunaninmu Na kawo sauƙi wa al'umma, wa kawunanmu da al'umma gaba ɗaya ya tabbata. Lallai na ji mamaki ƙwarai da gaske, don na san a ƙasan nan akwai mutane ire-ire na waɗanda suka fi ni, waɗanda kuma suke tunanin yin abun da mu ɗin ma muke yi har yau. Amma Allah ya sa suka tuna mu, suka samu a ciki. So a gaskiya na yi farin ciki sosai. Kuma wannan ya nuna cewa wannan gidauniya da ta ba mu karrama wannan, gaskiya ita ma tana da tunanin ba da gudumawanta a ganin cewa ƙasa ta ginu a kan wannan da hanya da ta dace.
Eh, na'am.
Muna godiya sosai da wannan.
To, madalla. To, kafin mu duba wasu aikace-aikacen waɗannan muƙamai naka da kai ta riƙewa da kuma aikace-aikacen ita wannan cibiya ta Blue Community, bari mu ɗan koma baya kaɗan mu kalli wane ne Injiniya Ziyaul Haq Abubakar a taƙaice.
Injiniya Ziyaul Haq Abubakar dai bawan Allah ne, kuma matashi ne wanda ya yi gwagwarmaya sosai. Haifaffen Adamawa, kuma na yi makaranta na primary, secondary, har na kawo matakin jami'a a Adamawa.
Duka Adamawa.
Duka Adamawa.
Na'am.
So kuma ban taɓa aikin gwamnati ba. Aiki dai da muke yi na kwangila. Na fara ne da yake na ƙare jami'a, horon engineering ko ake cewa. So a nan na fara providing services to ina ɗan gine-ginen gidaje wa mutane da kuma na gwamnati. Muna managing facilities na wasu government wannan, kuma da yake discipline nawa engineering ne, muna ɗan ƙere-ƙere da daɗewa da kuma har Allah ya sa muka kawo matakin muna iya gina gidaje wa jama'a mu saida musu. Insha Allah.
To, ban so da mu kutsa cikin wannan ba, amma dai a gurguje, me za ka ce a game da irin ƙalubalen da Najeriya ke fuskanta wajen abin da a Turanci ake cewa building collapse? Sai ka ga an yi gini mai hawa kaza, mai hawa kaza, ya rushe babu zato ba tsammani. Wani ginin ma ba a kammala shi ba sai ya zube. Kamar menene inda akasin da ake samu irin waɗannan abubuwan suke faruwa?
Ke akasin da ake samu, asali gwamnati ta yi tsarinta. In dai kana so ka shiga harkan gini, yana da kyau a ce ka je ka koya ne a makaranta, ka koyi tsarin yadda ya kamata a yi. Ka fahimci in kai architect ne, aikinka ka yi design ne.
To, ba ka gina ba.
A'a, shi architect aikin shi ya zana gida. Kuma in ya tashi ginin shi, yana gini ne daga ƙasa zuwa sama. After ya ƙare ginin shi, shi kuma engineer, civil engineer, aikin shi ya duba tsari da ya yi na ginin, shi kuma ya fara design nashi daga roof zuwa ƙasa. Abin da ya sa zai yi tsarin shi daga roof zuwa ƙasa, zai duba har yanayin iska da yake wucewa a wuri, zai yi lissafi, zai yi lissafin irin roof da ka saka, ya lissafa yanayin nauyin gini, sai ya san yanayin foundation da zai tsara.
Kuma shi aikin injiniya ne ko builder ne ya zo ya tabbata cewa ga ƙarafunan da aka saka, sai ma ya tabbata wani irin ƙasa ne wurin da ake kira soil test. Zai zo ya duba ya gani, in ya ga ƙasan mai ƙarfi ne, zai iya riƙewa ya ce to ku tona ta, ba sai ta yi zurfi ba. In ya ga ƙasan ba ta da ƙarfi, zai ce to a ƙara tona ta ta je sai an samu inda take da ƙarfi yadda za ta riƙe gini. So shi kuma architect zai supervising, ya yi making sure design nashi, the right dimension is being followed da kuma right aesthetics is being met. So shi ne, so in ya zama masu gini sun kula da wannan, ko da a ce za ka shiga harkan gini, in dai wannan ba abin da ka koya ba ne, ba karambani ba ne, amma yana da kyau a ce ka yi employing su engineers da architect, kana da full team dai da zai zama za su baka shawara, kuma su za su tsaya su tabbatar cewa wannan duk abin da ya kamata an yi don a yi avoiding irin wannan collapse. Amma sai ka ga da yawa mutum aikin shi ba gini ba ne, ko kuma ba wai ya je makaranta ya koya ba ne, don kawai ya daɗe a cikinta sai ya ce ya santa. Ita gini tana, kowace gini tana da behavior ta.
Akwai tsarin.
Akwai tsarinta. Ko irin like za ka gina gida iri ɗaya ne, in dai wannan za ka gina ta a nan da wannan za ka gina ta a nan, to kowacce tana buƙatan ka ba ta special consideration. Eh, yana da kyau a ce kowanne an tsara ta yadda ya kamata.
Saboda muhallin ba
Sai sabida muhalli ba ɗaya ba ne, yanayin iskan wuri ba ɗaya ba ne, kuma yanayin ƙasan wuri wani lokaci yana differing. Eh, so shi yasa kana buƙatan professional advice. Kuma with that za ka ga gaskiya za a samu sauƙi a yanayin faɗin gini da sauransu. Amma na ga kowa yanzu yana kiran kanshi injiniya. Kowa yana da kawai zai kira leburori a zo a yi tono a fara gini.
An maida shi sana'a.
An maida shi kawai sana'a. A'a, maida shi sana'a ba is not bad.
Dama sana'a, eh, ba laifi bane, amma
Eh, amma yana da kyau ana samun shawarwari masana a kai.
Na. To a jiya da shi jagorar wannan cibiya yake miƙa maka wannan award, wato Dr. Shehu, ya ambaci yadda suka bi diddigin wannan kamfani, suka ga yadda kuke gudanar da aikace-aikacen ku, wato a standard, wato a tsarin da mafi ƙololuwa. Ka yi mamaki da ka ga ana bibiyan abubuwan da kake?
Eh to, na zan ce na yi mamaki, ban yi mamaki ba. Sabida lokacin da nake tasowa, ina mamakin ganin da yake shi maigidanmu ma'aikacin kiwon lafiya ne. So ba mutum ba ne mai shiga jama'a, amma wani lokaci yana ban mamaki yadda mutane ke sallama su shigo gida. Eh, ya dakta na nan, mun zo ganin dakta da irin wannan. Amma da na nitsu sai na gane is law of physics, law of attraction. Eh, duk lokacin da kake abun da ya kamata, abu mai kyau yana attracting na mutane masu kyau. In kana abu da bai kamata ba, shi ma yana attracting mutane da suke wannan. So it's law of physics, when a law of attraction. Whenever you do good, you see wannan ɗinsa. So gaskiya zai iya yiwuwa na yi mamaki saboda ai akwai kamfanoni da yawa a Najeriya. Kamfanoni da waƴanda suke ma biyan kuɗi ne don a ji su, a san su. So mu kuma ba mu wannan, so lallai zai ba mu mamaki in muka ga jama'a sun tukan suna zuwa.
Yes.
So wannan ka miƙawa dai Allah ne kawai ya yi
Mun miƙa wa Allah ne wannan, dan duk lokaci da aka ce da kake abu mai kyau, ka yi expecting na reward ne daga Allah.
Gaskiya ne.
Yes.
To, bari mu tsunduma a cikin wannan ɓangare na Blue Community Africa, wanda nan ma kai ne shugaban wannan gidauniya. Shin me take ne a taƙaice, kuma ma yaushe aka kafa wannan, kuka fara aikace-aikace a cikinta?
Ok, so duk abu dai da aka ce tana da inganci, ba ka iya cewa ga shi ranar da ta fara. Abu yana farawa ne daga kaman yaro ne yana koyon zama ne, fara koyon rarrafe, ya fara har ya koyi tsayawa, daga tsayawa ya fara koyon Tafiya.
Haka ne. tafiya.
So Blue Community haka ta fara, ta fara ne daga tunani da idea. Wannan tunanin kuma na fara yin ta ne tun ina yaro. Wata rana ina zaune ko da a falo ne ina ganin TV, ina ganin yadda mutane ke yin abubuwa da dama, amma in na juya na ga iyayena, sai in ga in ka ga dai suna maganan wani abu, shine ana maganan ƙarin salary na wata, albashi, ko kuma suna dai kawai dai ana dai mutane ne waɗanda suka yi choosing na normal rayuwa ta aikin gwamnati da sauransu.
albashi.
Ni kuma haka kawai ina ji dai haka kawai a zuciya na ya kamata dai in nima ina so in ga kaina ina taimakon jama'a da sauransu.
Ya kamata a ce,
But then sai na gaya wa kaina cewa ai ba yadda za a yi kana kwance ka taimaki wasu su tashi. So na fahimci cewa ni ma ina buƙatar first in taimaki kaina
kafin ka yi tunanin
kafin Allah in ya bani ni ma in taimaka wa wasu. So haka tunanin ya fara. Daga wannan na fara dai shiga gwagwarmaya, har Allah ya sa ina iya in saya wa kaina kati, in saya wa kaina dai abubuwa dai na rayuwa da nake kwaɗayin samu. Haka kuma Allah ya sa muka kawo mataki da har mutane are looking up to you for wannan. To amma yadda na fara, bana karambanin ba wa mutum abin da ni ma ban da shi. So na fara ne da sharing na experience, yaɗa kaman experience da na yi going through. Eh, don na tambayi kaina, to yanzu me zan iya ba wa jama'a? Kuɗi ne? Eh, na fahimci cewa kuma kuɗi ba abin da yake zama ba ne. Ni kaina at any time kuɗin zai ƙare, kuma ya sha ƙarewa ya dawo, ya sha ƙarewa ya dawo. To amma abu ɗaya da na fahimci baya tafiya kuma ba a iya ƙwata daga hannun mutum shine kaman ƙwarewa da kuma gogewa, gogewa ta rayuwa.
Gogewa, gaskiya ne. Gaskiya.
So wannan ya sa na ce to wannan in dai ka iya ka yaɗa, mutane za su yi amfani da shi kuma zai zama abin da za su iya dogaro da shi ne forever. So haka muka fara da kaina, ina ɗan ba wa mutane da suke tare da ni shawarwari, kuma na ga shawarwarin yana taimakon su, har muka kai matakin za mu shiga ɗan class mu koya wa mutane abin da muka iya. Muka ga kuma irin abun na tasiri, har muka kai point da muna iya biya ne a koya wa mutane tsari, a koya musu sana'a da sauransu, har muka kai matakin yin wannan Blue Community ɗin. So abin da ya sa muka Muka ba ta suna Blue Community.
Yawwa.
Gani muka yi Bature ya tallata white collar jobs. Abin da yake kiran white collar, kamar aiki dai na salary na gwamnati. So mun ga mutanenmu kuma sun karɓe shi hannu bibbiyu. Amma abin da ya faru, an zo an samu competition a kai, kowa yana so da ya samu aikin gwamnati ne.
Kawai.
So duk abin da aka yi yawa a kan shi yana zuwa ya zama scarce.
kuma
So sai ya zama ba ayyukan, amma kuma mutane still suna neman aikin. So sai muka ce to bari, mene yanzu muke da shi? Aikin ƙwadago ne da kuma fatauci ko entrepreneurship.
Shine lalle.
Shi ne dai muke da shi yanzu. Sai muka ce to bari mu yi embarking a kai, mu waƴanda already suke cikinta. Mai sai da tattasai ya san cewa wannan aiki ne kuma ba ƙasƙanci ba ne. Don ai in yau kana sai da tattasai, a rana wanda ya siyi tattasan 5,000, mun je ne mun tambaye su, wasu in suka siya tattasan 5,000, in suka zo sayarwa sai su sai da ita a 10,000.
Eh, gaskiya ne. Lalle.
To kaga ai An samu riba.
an samu riba.
Ka samu riba at least 100%. In kana samun 5,000 biyar a kowane rana, in ka ƙirga ta zuwa kwana 10, 50,000 ne. Kwana 30, 150,000 ne. To wanda yake karɓan salarin 150,000 a gwamnati ba ƙaramin mutum ba ne a yau. So kaga wannan abun in ya riƙe shi da kyau, ya tallata shi, which abun da muke yi kenan a Blue Community, muna tallata irin waɗannan abubuwan saboda ya ba wa wasu sha'awa, yara sha'awa, su ma su jona shi.
su ma
Kuma shi wanda yake yi, duk abun da kake yi, in dai ya zama kana son shi, to kana girma a kanta.
Gaskiya ne.
So shi ya sa muke ƙara fahimtar da su kaman muhimmancin abun da suke yi, don su ma su tallata kuma su bar 'ya'yansu su ma su shiga abun da suke yi, don a samu ƙasa ta ci gaba, tattalin arzikin ƙasa Zai iya haɓaka.
ya haɓaka.
Because ai once aka samu mutane da suke contributing
suna taimakawa
akan hada-hadar wannan, sai ka ga wannan GDP ƙasa ta Ta haura.
haura sama. To bari mu ɗan yi matsaya a nan, idan muka ɗan numfasa muka dawo sai mu ɗora. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da matashin wato ɗan gwagwarmaya za a ce, kamar yadda muka ji daga bakinsa, da ɓangarori daban-daban da karatunsa da kuma yadda yake aiwatar da karatun a aikace, wato Injiniya Ziyaul Haq Abubakar. Za mu ɗan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora. Kada ku yi nesa da akwatin talabijin ɗinku, ga mu nan tafe, a dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne da fitaccen matashi, wato shugaban kamfanin Kerry C Group, haka kuma shugaban gidauniyar nan ta wato Blue Economy Africa, kuma shine dai sarkin dawaki mai tuta, Na farko na masarautar Adamawa, wato Injiniya Abubakar Ziyaulhaq Abubakar. To ranka daɗe, barkanmu da dawowa.
Barka dai.
To ka koro bayanai akan yadda aka samar da ita wannan gidauniya da kuma tunanin da kuka yi har kuka fara aiwatar da abubuwan da za su taimaki masu ƙananan ƙarfi. Wannan yana rage dogaro da gwamnati kamar yadda ka faɗa, ana ta yaye ɗalibai duk shekara amma babu ayyukan yi. Yanzu kwalliya tana biyan kuɗin sabulu?
Alhamdulillah, over the years na san gaskiya kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Tun especially a gefen faɗakarwa. Lallai mutane gaskiya mun yi kira kuma sun ansa kira. Don da kamar daga inda na fito, gaskiya mutane na kunya a ce suna harkan ƙananan sana'a ne.
ƙananan
Amma yanzu za ka ga mutum ya ɗauka hoton abin da yake yi, ya yi posting social media don mutane su gani, su yi patronizing nashi. Kuma at the same time yana encouraging na wasu kuma da suke tasowa su ma su yi the same thing. So gaskiya kuɗi, I mean, kwalliya ta biya kuɗin sabulu sosai. Kuma jama'a da dama abin da muke yi su ma sun gani, da masu galihu kenan, su ma sun gani, su wasu su da dama suna kwaikwayo yin abubuwa da muke yi, su ma suna improving akan tsari da muke yi da sauransu.
suna Na'am. To wannan aikace-aikace ya ta'allaka ga jiharka ta Adamawa ko nan inda kake zaune a Abuja, ko dai duka Najeriya kuke duba waɗanda za ku taimaka?
Eh, ai mu Afirka ne gaba ɗaya.
Tunda an ce Afirka.
Duka gaba ɗaya. Kuma lallai abu ne wanda ya fara daga ni kaɗai in faɗakar har ya kai waɗanda na faɗakar su ma suna faɗakarwa, har muka kai yau matakin signing partnership da wata kaman jami'a a university na India.
A'a, to.
Kuma abin da ya sa na je muka signing wannan partnership ɗin shine ina ganin mutane da Allah ya bawa kaman wasu baiwa, za ka ce Allah ya ba su da ilimin ƙere-ƙere da ilimin tunani da zurfin tunani na kawo na yin abubuwa. In ka je university ɗinmu a Najeriya, in ka shiga labs za ka ga projects na wasu abubuwan sai ma ya baka mamaki irin ƙere-ƙere da ake yi. Amma abun baƙin ciki shine once sun karɓi certificate ɗinsu, sai ka ga sun bar, Sun ajiye shi, sun ci gaba da neman wani hanya kuma.
sun ajiye shi.
Ka ga injiniya ya ƙare engineering, ya yi maybe ya ƙera wani abu da zai canza rayuwar mutane.
Amma sai ma rayuwarsa shi kaɗai ba.
Sai ka ga ya je kawai yana aiki a banki. So duk wannan ilimin sai ka ga kusan kaman ba mu amfanuwa da shi. To sai da ina gani kaman a wannan social media, ina ganin yadda a India za ka ga local people suna producing tiles, ka ga suna producing na abubuwa dai haka da dama. So sai nake tambaya, to ya aka yi su suka samu wannan daman yin wannan abubuwan tsarin? Don na ga kaman kusan kaman yanayin mu ɗaya ne da su. So da na je sai suke cewa ai su sun yi investing ne sosai Akan research and development nasu. Yadda suka yi shine suna downscaling ne na knowledge daga PhD level zuwa har mutumin da yake roadside. Ba wai kawai ma secondary school ba. Maybe za a duba kamar yanzu in Allah ya baka fasahar yin ƙera wannan abun ne, sai a ɗauke shi a yi upscaling nashi har PhD, a fitar da manual yadda za a yi shi, sai a sake mayar muku
A can ƙasa.
A can ƙasa, so that za ku yi shi yadda bare cutar ba kuma zai taimaka wa al'umma. So haka muka je muka ce, to mu ma muna so da Allah mu amfanu da abin da kuka sani. So muna so mu yi signing for partnership. Da farko suka ce, to ku buɗe santan ku a nan cikin jami'an mu, sai kuna kawo mutanen ku. Ka ce, to ai mu ba mu da wannan kuɗin. Don in ka je wurin, ai hankali ma baya iya ɗaukan abin da suke da shi a wurin, don manyan kamfanonuwa na duniya gaba ɗaya suna da santan su a wurin. Su Samsung, su Apple, duka dai suna da shi wannan wurin. Muka ce, to in dai za ku taimaka ku yi tsari yadda za ku kawo mutanenku ne suna koya mana mu a nan Najeriya. Mu duba abubuwa da muke da shi a nan Najeriya, sai ku inganta mana ita. Don muna so dai mu yi ta spreading na knowledge ɗin ne around mutanenmu. Suka ce to, after back and forth, lallai na da yake duk abin da za ka yi a ƙasa, ƙasa na da tsarinta. So Allah ya bani dama, na sami babanmu, shi NSA, Nuhu Ribadu. Na mishi bayani, ya ji daɗi sosai. Ya ce a wannan dai duk abin da dai zai taimaka wa ƙasa ai abu ne da dole a yi maraba da ita. So ya taimaka mun sosai a samun documentations da sauransu. Suka ce eh, lallai sun yarda za su zo za mu yi wannan partnership ɗin. So abu ne wadda a tunaninmu kuma a addu'anmu muna roƙon Allah, Allah ya sa mu taɓa rayuwan ko da a ce 3 million, 4 million people a Africa ne gaba ɗaya da training ɗin. So suka yarda muka zo. So yanzu mun fara abin da muke cewa pilot project. Mun yi signing.
Sharar fage.
Mun fara share fage daga university ne na Adamawa. So abin da yake faruwa, muna da ƙwararru gaskiya sosai a universities ɗinmu duka. Muna da professors, muna da yara masu ilimi, muna da ɗalibai sosai masu ilimi, kuma suna yin abubuwa sosai in ka je universities namu. Amma gani na yi kaman duniya ba ta waiwayar mu when it comes to solutions. Ba ta waiwayar mu, ta fi ganin mu akan consumers. Mu dai a yi mu je mu saya.
Cima zaune ake cewa.
Yauwa. So mu kuma yanzu muna gani ya kamata mu ne matasa za mu kawo tsari kuma za mu jawo hankalin duniya ta san cewa mu ma muna da abin da za ta zo ta saya in sha Allah. Kuma wannan da muka fara yi, da muka kawo kaman zan ce aure tsakanin ita internationally recognized research institution da kuma nationally recognized research institution, mu kuma muka zo a tsakiya.
Haka ne.
As kamar industrialist kenan. In muka zo muka haɗa kai, za mu fito da products da insha Allahu duniya gaba ɗaya za ta yi alfahari da shi, insha Allahu.
Allah ya sa.
Kuma mun yi signing nata, da yardan Allah mun fara yin wasu abubuwa. Mun fara, kamar in zan baka example, akwai ɗan abubuwa biyu zuwa uku da already muka yi. In ka je, ka san ruwan sha, in ka je yanzu kamar South East, inda arzikin ƙasa da kusan muka dogara da ita, ita mai.
Eh, mai.
Akwai communities, affected communities da ruwan sha ma mai kyau yana gagaransu.
Yana gagaransu.
Saboda a wannan kogin da wasu ake fitsari, ake bayan gari, duka a nan kuma ake ɗeban ruwa a sha. So gaskiya wannan matsala ce babba. To a cikin part of the research da muka yi da development da muka yi kwanan nan shine mun yi using taɓo ne locally, yadda za a iya filtering na ruwa locally kuma ya zama a tace shi yadda za a iya sha, a yi amfani da shi.
A tace shi.
So irin wannan ba ta gefen ruwa kenan. Kuma mun yi wanda za mu nuna insha Allahu ba da daɗewa ba, 3D printer. Yes, mun yi 3D printer from scratch, kuma duk wannan a cikin universities namu ne. So mun yi shi, kuma muna so su tun daga internationally recognized institutions su duba, su ma su yi vetting, su tabbatar cewa wannan abun mu ma za mu iya yin ta. So shi ya sa muka yi shi sosai. Kuma alhamdulillah, na uku, in ka duba tsarin yadda asibitocinmu suke, in yau mutum yana can karkara, in ya je asibitinsu akwai irin test da ba a iya yi sai ya zo headquarter.
Specialist.
So akwai abin da muka yi, muka kira ta mobile diagnostic kit, wadda in aka je aka ajiye ta a wurin, tana da mobile x-ray. In za a yi x-ray in mutum ya karye, su mobile MRI, duka za a iya yin ta. Kuma za a iya yin irin su ECG, duka za a yi, kuma a yi using na application a tura headquarter can, su gani real time, kuma za su gan shi. So duka wayannan suna cikin abubuwa da
An fara aiwatarwa ko kuna shirin?
Duka suna research. Ka san komai da kai developing, su can za su gani su yi confirming.
Haka ne.
Wannan bare cutar ba, wannan zai yi, ya yi meeting standard, which of course na sani ya yi meeting standard, amma yana da kyau a yi stamping, su gwamnati su tabbatar cewa wannan ya yi kyau, eh, ya yi, muna kiran shi prototype. So once sun yi confirming, sun yi attesting, sai a yi maganan mass production, mu sayar wa ƙasanmu, mu sayar wa duniya ma gaba ɗaya.
To, masha Allah.
Insha Allah.
To yanzu wannan tafiya dai ta fara tsallaka Afirka ɗin ma, tun da mun ji an tafi Indiya. To watakila muna addu'a Allah ya sanya albarka a cikin wannan cibiya.
Amin.
Kuma a taɓa yawan mutanen da kuke tsammanin za a taɓa ko fiye da haka.
Amin.
To a kusa da ƙarshe, da yake lokaci ya fara hararen mu, akwai ɓangaren siyasa. Na so da mu taɓa batun sarautar ka ɗin nan, tun da kamar ka zama wato komai da ruwanka. Mutanen Adamawa da yawa, in ka duba kafofin sada zumunta, ana ta kiraye-kiraye ya kamata Injiniya Diya'ul Haq Abubakar ya fito takara. To ban sani ba ko kana ganin irin waɗannan kiraye-kiraye, kuma ka fara tunanin cewa lokacin yayi da suke faɗa ka tsunduma Harkar siyasa don ba da gudunmawa, tunda wannan a ɗaiɗaiku kake yi, in ka kuma shiga gwamnati watakila ƙoƙarin zai fi haka.
To lallai ina ganin kiraye-kirayen well wishers namu da supporters namu gaba ɗaya. Ni ko da yaushe abin da nake faɗa wa jama'a shine lallai ni na sadaukar da kaina a wannan gwagwarmayar na neman rayuwa, sauƙin rayuwa wa kaina, wa iyalaina, wa abokan arziki da kuma al'umma gaba ɗaya. So ta yarda zan yi wannan, kasan kai dai kawai za ka yi addu'a ne ka ci gaba da yin abubuwa da kake yi. To hanya da za ka bi ka cimma wannan burin, Allah ke redirecting ɗinka. So in yau Allah ya sa ta hanyar siyasa ce, ina so ba na so zan ga kaina a cikinta. So amma ni dai na san cewa duk hanyar da zan bi, hanya bisa ƙa'ida da zan bi na ganin cewa na kawo sauƙi wa jama'a na, wannan kowace irin hanya ne, in sha Allahu za mu shiga, za mu yi ta, don yanzu ne lokacin yin ta. Yanzu ne muke da ƙarfi a jikinmu. Za mu shiga in Allah ya sa muna da sa'a a cikinta. In kuma ba mu da sa'a, mun san cewa Allah zai redirecting namu. Ba rashin sa'a ba ne, redirection ne, in sha Allahu.
To Allah ya zaɓa mafi alkhairi.
Amin.
To wannan sarauta ta watakila zai zama tambaya ta ƙarshe na Sarkin Dawaki Mai Tuta. Kai ne na farko da masarauta Adamawa ta baka wannan sarauta. Kamar ya aka soma har aka kai ga wannan nasara ta fuskar sarauta?
Sarauta dai, in na ce zan baka amsa complete, to lallai zan yi ƙarya a cikinta. Don ita sarauta ta Allah ce, kuma sarauta ba abu bane na wasa. Ba kamar siyasa ba ce da kowa zai shiga cikin al'amarinta. Sarauta ta mai girma Lamiɗon Adamawa ce. So shi yake gani wanda ya dace, wanda ya kwanta mai a rai, wanda ya ga zai kare mutuncin masarauta, ya ɗauka ya bashi. So in sha Allahu duk lokacin da Allah ya sa aka haɗu da shi mai girma, mai girma zai will be in the better position ya ba da amsa.
Ya ba da
Amma ni na sani akwai mutane da dama da suka fi cancanta akan wannan, amma Allah ya sa ya ga cewa na cancanci wannan, ya bani don nima a dama da ni a harkar masarauta.
Gaskiya ne. To muna godiya ƙwarai da gaske bisa ga wannan gudunmawa da ka bamu. Da yake lokacin da aka ɗibarwa shirin ya kawo jiki. To ina ga za mu yi a dasa aya a nan. Muna godiya ƙwarai.
Kuma zan so in yi wa jama'anmu albishir na ita wannan collaboration da muka yi na da muke kira MAU Blue Community Research and Development Program.
Na yauwa. Haɗin gwiwa.
Ita program ɗin nan, insha Allahu, ta zo ne ta ba da hope wa mutane dukka da suke da ilimi da fasaha a ko gefen ƙere-ƙere ko gefen sana'a da sauransu. Ita research is a general thing. Ana research akan abubuwa da yawa da dama.
Kuma abin da ya sa muke cewa is a hope for the youth, don duk abin da center mu ta ce wannan abu mai kyau ne. Imagine in yau a ce muka koya wa mutum ɗaya a ce ƙera board na waya, muka zo wannan ƙere-ƙeren aka sake aka yi transferring nashi zuwa secondary school har roadside. To kaga mutane da dama za su yi, kuma haka China ta ci gaba. Ba sai wai ka je ka kai matakin professor ba before ka fara ƙere-ƙere, a'a. Daga gida ma, wadda take zaune a gida a koya mata ƙera abu ƙarami. In ta ƙera 10, 20 a rana, a zo a saya a wurinta. Haka kuma a koya wa wane, wane ya koya wa wane. So haka muke tunanin insha Allahu za mu kawo wannan sauyi insha Allahu a cikinta.
Allah ya tabbatar mana.
Amin, amin.
To madalla. To muna godiya bisa ga wannan lokaci da ka bamu muka tattauna.
Amin.
To masu kallon mu duka-duka, nan za mu dasa aya mu kuma gintse shirin wanda ya zo muku daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. A madadin bakon namu, wato shugaban kamfanin gine-gine da tsara birane na wato Kirisi Group, sannan kuma shine shugaban gidauniyar nan ta Blue Community Africa. A madadin shugaban wato African Center for Civil Rights and Social Justice, wato Dr. Shehu, a madadin sauran tawaga daban-daban da suka tabbatar da cewa wannan tattaunawa ta tabbata, a madadin Mr. Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri, ni Umar M. Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya.